بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، صلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 10 ga watan Sha'ban na wannan shekara ta 1445 hijira Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 20 ga watan 2 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjid Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi ko littafi, babi da yake magana, babi na ainihin a 116, wanda shi ne ƙarshen babi na wancan kita na da littafi da yake magana kan hukunce-hukuncen abinci da abin sha. A yau za mu shiga littafi na gaba, shi ne Kitabul Libas, littafi na tufafi. Littafi na tufafi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin salo mai kyau na tsarin malam da ya yi wajen rubuta wannan littafin mai albarka, bayan ya yi bayanin hukunce-hukuncen abinci, abin da ya halatta a ci da yadda za a iya cin sa da abin sha, ko nuna ni'imar ci da sha, sai ya kawo biyo da bayanin kuma ni'ima na tufafi. Wani daga cikin irin tartibi kyakkyawa da malam ya amfani da shi wajen jera waɗannan babuna. Shi tufafi yana da alaƙa da shi abinci. Malamai suka ce ta inda suka yi alaƙa shi ne, abinci tufa ne na ciki, shi ko tufafi tufa ne na waje. Sai suka ainihin kawo ayar Alƙur'ani take Suratul Taha, faɗin Allah sarki: "Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha." Annabi Adam alaihi salatu wassalam, bayan Allah ya ce masa zauna kai da matarka a aljanna, na daga cikin ni'imomi da albishir da aka masa na zaman cikin aljanna shine cewa inna laka alla taju'a fiha. A aljanna ba kai ba jin yunwa ya Adam, ba jin yunwa, wala ta'ara, ba kai babu tsiraici. Daka wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, kuma ba kai ba jin kishin ruwa, haka kuma ba kai ba jin zafi. Adha ana nufin zahira, ma'ana alharara, zafi, babu zafi a aljanna don babu rana. Waidan aljanna waida ce daidai ta ni'ima. Yanzu gashi muna shiga zafi ko mun shigo zafi ko? To aljanna babu irin wannan canje-canje, babu wasu fusulu wanda za ka ce yanzu sanyi ya yi tsanani don ana lokacin sanyi, za ka ce yanzu zafi ya yi tsanani don an shiga waktu saif ko fasal saif ko fasal rabi, an shiga lokacin damina, akwai sauro, akwai waye, akwai waye, duk babu wannan. Haka annabi Allah, annabi Adam alaihi salam, sai Allah ya ce masa a aljanna babu yunwa, babu tsiraici, sannan babu kishin ruwa, babu kuma zafi a cikinta. Malamai sai suka ce to alju, faɗin Allah ta'ala Allah ta ju'a fiha wa la ta'ara, waɗannan abubuwa guda biyu, shi yunwa tsiraici ne na ciki. Duk sanda aka ce ciki yana jin yunwa, to ya tsiraita kenan. Kun gane wannan jama'a? Babu tsiraicin ciki a aljanna, sannan kuma babu tsiraici na zahiri a aljanna, shine tufafin sawa. Shi yasa ita aljanna kullum a ƙoshi ake, Abincin ma da za a ci ko duk wani abu da za a ci, akan ci ne don sha'awa. Allah sai ya kore tsiraici na ciki da tsiraici na zahiri. Shi yasa a lokacin da shaidan ya yi amfani da wannan dama ya rudi Annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawwa alaihi salam suka ci wannan bishiya da Allah ya hana su, suna cin bishiyar ko cin bishiyar ke da wahala, shikenan fa badallahuma sawatuhuma wa dafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna. Munin su sai ya bayyana, ma'ana da suna da tsiraici, suna da tufafi, sai suka ga me yanzu tufan ya riga ya kawo a jikinsu, saboda me? Alamu ya nuna yanzu za su bar aljanna ke, don aljanna babu zama irin wannan zama wanda su taba gani ba suka ga kansu a kai. Don haka malamai suka ce aljuhu wannan tsiraici ne na ciki, al'uryu tsiraici na zahiri. To kasancewar malam ya yi maganar abinci da abun sha wanda su ne tufafin ciki, sai ya biyo da maganar tufafi na zahiri wanda ɗan adam ke sawa ya suturce jikinsa, ya suturce muninsa, ya suturce duk wani sirrinsa. Tufa ɗin nan ba ƙaramin ni'ima ba ne ba. Ba duk wani tufafi da Allah ya mana ba, wani in ka gan shi ba za ka iya tsaya ba ko? Wani yana da wani mummunan abu amma tufa sai ya ɓoye, ba wanda ya sani. Wata ba ta gano ba, tufa sai ya ɓoye. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah ta'ala ya mana na ba mu wannan ne, wato tufafi Musa ya nai mana tufafi. Shi sa Allah ta'ala ce ya bani Adam, suratul Araf, qad anzalna alaikum libasan, ya ku ga ɗan Adam, mun sauko muku da tufafi, mun sauko muku da dangin tufa iri-iri, yuwari sau'atikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair, wanda zai suturci sau'atikum, muni. Allah sai muna ni'ima na tufa iri-iri wanda za mu amfani da shi mu suturce wannan wato ainihin sau'a, wannan al'uryu, tsiraici wanda bai da kyan gani, bai da daɗin kallo. Allah sai mana wannan ni'ima. Allah ta ce warisha da kuma kayan kwalliya, bayan tufa akwai kuma na kwalliya, duka wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Amma duk da haka Allah sai mana ishara zuwa ga walibasu taqwa da kuma tufafin tsoron Allah, shine tufa na ma'anawi kenan. Sai Allah ce amma zalika khair, shi tufa na takawa wannan shi yafi alkhairi, shi yafi zama alkhairi a kan kowane ɗan adam. To wannan sai yake nuna shi tufa iri biyu ne. Akwai tufa na zahiri, tufa na kwalliya, ka sayi riga da wando ka sa ka rufe jikinka, mun fahimta, da masu kwalliya da the best da ainihin gajeren wando na ciki, duk wannan tufa ne wanda yake na me, na ainihin jiki. Akwai kuma tufa wanda yake na imani, kamar yadda da zarar tufafinka na zahiri idan datti ya taɓa, kakan yi gaggawa ka je ka wanke, saboda kada a ganka da datti ko da wani abu na ƙazanta a jikin kayanka. To haka ake so tufafin iri biyu duka ka tsaftace shi. Tufan da ke suturce imaninka da takawarka, da Allah ce libasu taqwa zalika khair, Allah ya saukar muku da tufafin takawa, na takawar da shi yafi. Sai malamai suka ce libasu takawa abun da ke tsaftace shi shine tuba, shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Shine da zarar kamar yadda in tufanka ya samu damuwa za ka yi sauri ka je ka wanke don kar a ganka da shi. To haka ake so da zarar ka yi zunubi, ka yi saƙo, ka yi sauri ka yi istighfari, ka yi sauri ka nemi gafarar Allah, sai ka ga mai takawarka ta tsaftatu, tufafinka na takawa yana nan tsaf, babu datti a jikinsa. Kamar yadda ba ka son zama da dauɗa na zahiri a tufafinka na zahiri na jiki, to haka kar ka yadda ka zauna da zunubai, don waɗannan zunuban sukan dauɗantar da takawarka ne. Tufafinka na takawa zai yi dauɗa da zunubi kowane iri. Da haka malamai suka ce imani yana ƙaruwa yana raguwa, ko yana ƙaruwa da amalu saliha, da kyawun ayyuka, yana raguwa da me? Bil ma'asi, da saƙo. To kar ka yadda ka ainihin caccaɓo, ka ainihin ɓata, ka cakuɗa rigar ka ta takawa da saƙon Allah. Allah ya dace da mu. Wannan babi mai albarka, mala littafi mai albarka, mala ya buɗe shi da babi kamar haka, wanda shine babi na 117. Mala ce babu istihbab thawb al-abyad wa jawaz al-ahmar wal akhdar wal asfar wal aswad.
Wa jawazihi min al-qutn wal qattan wash-sha'ri was-sufi wa ghayriha illa al-harir. Babi da ya zo akan cewa ana son sa fararen kaya, ma'ana farin kwano ya fi soyuwa akan dukkan sauran mai launuka. Farin launi, farin kaya ya fi soyuwa akan sauran mai launuka saboda dalilai da yawa. Na farko kenan, babu zai magana akan falla da matsayin farin tufa. Sannan wa jawazil ahmari, in babu zai magana akan halaccin sa jan kaya ko kaya mai haɗe da launi ja. Wal akhdar, da sa kaya wanda yake kore. Wal asfari, da sa kaya wanda yake ainihin mai fatsi-fatsi ruwan ɗorowa da makamantan wannan. Wal aswad, da sa kaya mai launin baki. Wa jawazihi, kuma da halaccin sa kaya wanda aka saka aka yi shi min kudunin da auduga, cotton one kenan, kayan cotton ya halatta ka sa. Wa khattan, da wanda aka shi da khattan, wa sha'r, da wanda aka shi da gashi, wa suf, da wanda aka shi da sufi. Menene bambancin ash-sha'r wa suf? Ash-sha'r shine asalin gashi wanda yake gajere gajere, sufi kuma wasu dabbobi musamman na waje zaka ga suna da gashi dewa wanda yake ainihin mai ana iya yayyankewa mai shi, zaka ana aske dabbobin ana mai ana tufa da shi ne. Wannan gashi mai tsayi shi ake kiransa suf. Sha'ar kuma gajeren gashi. Akwai rish wanda kuma shi kuma na tsuntsaye ne da kuma gajejjerun gashi wanda suke haɗe da fata, ana kiransa rish. Wanda amma rish ana amfani da shi wajen mai gashi na kaji, tsuntsaye, shi ake kira gashi su, shi ake kiransa rish. Mafu na dabbobi ana kiransa ainihin suf in mai yawa ne. Ana iya kiransa sha kamar da na ɗan adam, tunda galibi ga yadda yake sai a kira shi sha, gashi ke mafu. To ya halatta da kowane irin sinadarin saƙa aka saƙa tufafi kasa, sawa'un da ainihin auduga aka yi kayan, da kattan aka yi shi, da gashi aka yi shi, da sufi aka yi shi, wa gairi ha, da ma duk wasu abubuwan sake-sake irin namu na zamani na yanzu misali, wanda ake amfani da su don me a irin waɗannan tufa-tufa ɗin, su lainon abubuwa ga sunan da wasu abubuwa daban-daban ake yin su. Duk wannan ya halatta a sa irin wannan tufafi. Mala ya ce illal harira, sai banda alharir kadai. Shi kam ba za a ɗauki alharir a saƙa kaya da shi sannan kai namiji ka siyo ka sa wannan haramun ne ko? Mun karanta a hadisin baya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, mala ya buɗe babin da wannan aya da za mu karanta da take suratul Araf. Allah ta'ala ce ya bani Adam kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Allah ta'ala ce ya bani Adam, ya ku ɗan Adam, kad anzalna alaikum libasan, tabbas mun saukar muku da tufafi. Wani irin tufafi? Don mai amfanin tufafi? Yuwari sau'atikum, don ya lulluɓe muninku, ana nufin auratukum, ya lulluɓe al'aurar. Mun gane wannan jama'a? Sannan wa rishan, kuma mun saukar muku rishi. Rishi shine asalin kayan kwalliya na ado wanda ake azawa saman mai saman tufafi na rufe jiki. Duk wani kaya da yake zama na kwalliya na ado yana ɗaukar wannan ma'anar arrish. Mun fahimta? To duk wannan ni'ima ce ta Allah zuwa gare mu. Sannan wa libasu taqwa, sai Allah ce kun ga tufafi na taqwa, khair, zalika khair, shi yafi alkhairi. Ma'ana da kai tsiraici, takawarka ta zama tsirara, gwanda maka ka fito tsirara tsirara kai a zahiri ya fi maka alkhairi. Mun fahimta jama'a? A ce baka da kayan sawa na zahiri, lallabawa kake yi, baka da kayan ado da kwalliya da ɗaukan wanka, amma takawarka tana nan tsaf a tsaftace, kullum a suturce, kana ta ayyuka na imani tana ƙara kyau, kana nisantar sabo tana ƙara ƙarko. Allah ya ce hakan shi yafi ka tsaya ka kula da tsaftatuwan takawarka, tufafin takawarka, ta yadda da ka aikata laifi kar ka yadda ka bar wannan laifi ya ainihin najasantar ko ya daudantar da tufan takawarka. Ke sauri ka istighfari. Shine wani ba su takawa zalika khair, wannan shi yafi alkhairi. Ma'ana ka kula da tsaftarsa, ka kula da kyautatuwansa fiye da yadda za ka kula da tufafinka na zahiri.
Mun gane wannan, jama'a? Kamar yadda ba ka son tufanka na zahiri ya yi dotti ka sa ka shiga mutane, to kar ka kuma zama ka yi saƙo kuma ka ji wai hankalinka ya kwanta. Ya za a yi tufanka ma in yana da dotti hankalinka bai kwanciya, sannan a ce tufan takawarka ya tsatsance, ya daudance, sannan hankalinka kwanciya? Mutum ya kiyaye wannan. Allah ce libasu taqwa zalika khair. Don haka menene kenan asalin takawa, jama'a? Ka sa kaya mai annakiya, ka sa kaya mai spring babu ba, kai ta sa kaya wanda yake mara kyau, wannan shine takawa, shine zuhudu? Ba shine ba, ba shine ba. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Mun fahimta? Allah ce tambaye su, waye haramta ado da kwalliya da kayan sawa da kaya mai tsada? Mun fahimta? Waye haramta wa ainihin mu'mine sa su? Waye ce kada su sa? Waye ce wai takawa ne ka ƙi sa kaya mai tsada? Waye ce takawa ne kana da kuɗi ka sai mota mai laushi mai AC ka hau, ka ki hawa wai don takawa? Waye ce ma wannan ne takawa? Wannan ne kuma ne da Allah ya saukarwa bayansa. Kai, Allah ya ce ma hiya lillazina amanu fil hayati dunya, na mu'mine ne ma a rayuwar duniya. Mun fahimta? Wani Jacob, wani waye ma aka bashi ya hau mota mai AC, balle kai mu'mini don ka hau ya zama laifi? A'a, wannan ka taba, in ma ka taba, duk wannan wahala ce kake sha. Khalisatan yawmal qiyama, asalin jin daɗi da ɗaukan wanka yana ina? Sai kiyama in an mutu da imani. Don haka wannan duk na duniya, mumini ko da ya samu wannan kamar sau mataɓi ne, kamar ma kawai ba a cikin wahala yake. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Shi duniya kurkuku ne na mumini. Mumini ko ya mallaki, shine mai kuɗin duk duniya misali, mumini to a duniya wahala yake shi in aka ainihin danganta da abin da yake jiransa na aljanna da ni'imarta. Duk wani nima ana a kurkuku yake, a gadurum yake rayuwa, a takure, a matse, a wahalce, a wulakance. Mun gane? A cikin kunci abin da ake nufi. Shi ko kafiri, ko da shi ne asalin kowa, mana talakan talakokin duniya duka, in dai kuskure mutu da kafirci, to fa wannan wahala da yake shanta a nan aljannarsa ce, aljanna ta fi masa akan abin da yake jiransa. Mun gane wannan, jama'a? Don haka ainihin Allah ce wani ba su takawa zalika khair. Tufafin takawa shine yafi alkhairi, a kula da shi, a tsaftace shi, a kula da tsaftarsa. Ayar tana nuna mana ni'imar Allah ce, Allah ne saukar mana da tufafi da muke sawa. In Allah ya baka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuridu an yara asar idza aqama ala abdihi an yara asara ni'matihi. In Allah ya maka ni'ima, Allah yana so ya ga alamun ni'ima, gurabun ni'ima a jikinka ko ka ci ka sha halal ɗinka, ka tufatu halal ɗinka, ka zauna wuri mai kyau a halal ɗinka. Duk wannan yana daga cikin mai gode wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah ya baka ka noke, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi wato amfanuwa da shi, belle ma ka amfanar da waninka. To ina amfanin wannan dukiya, ina amfanin wannan samu? Babu shi. Kuma har yanzu ka nuna kai baka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan aya tana nuna mana cewa tufafin nan, jama'a, nima ce daga Allah. Me ya kamata mu ke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bani adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum. Allah ne saukar mana duk wannan nima ce da Allah ne, duk basira ne. Tun kafin da ɗin akwai irin nau'in tufafi da ake sawa da ainihin na fatu, na abubuwa da ake yi haka ake ci gaba, ana samun dabarbaru na sake-sake ake samu, ake sakawa auduga, ake saka kaza, har aka zo aka samu injina da mashina na me, na sarrafa tufafi ɗin. Duk wannan nimar Allah ce bai. Duk kuma nau'in tufa da aka saka da duk wani irin wato kayan saki aka saka shi, in dai ba alhariri ba ne, to ya halatta kai musulmi ka siyo, ka kuma ɗinka, ka kuma sa. Shine abin da wato ainihin ayat take nuna wa kai. Qala al-mu'allif rahimahullah kitabul libas ko ma'ana ƙarƙashin wannan malam ya kawo hadisai. Hadisi na farko, an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Mun tsallake wani abu ko? Karanta ta mutu. Waja'al lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum ko? Na daga cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya muku sarabila, Taqikumul harra, tufafi da ke kare muku zafin rana, wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma tufafi da ke kare muku, wato kare jikinku a lokacin yaƙi. As-sarabilu, kar ka ɗauke shi ma'anarsa sirwal, akwai wando shi ake kiransa mai sirwal. Sirbal shi kuma dukkan dangin abun da aka yi shi, imma wato wanda ake kiransa a matsayin silke, akwai ana yin wandunansa, ana yin jacket ɗinsa, mun fahimta, ana yin abun nan hannunsa haka kamar haka, duk sirbal sunansu. To a da ana yin waɗannan kayayyaki, wasu ana yin su da fata ake yin su, wanda ko an kawo sara, wani fata ce mai kauri ake amfani da shi, sai a yi silke da shi, ta yadda idan mutum ya sa aka kawo mai sara, sai dai daki fatan, ba zai sara ya ratsa jikinsa ba. Sannan in aka jefo shi da mashi ko kibiya, sai dai me ya daki wannan fatan, ba zai soki fatan jikinsa ba. Mun fahimta? To irin waɗannan silke da kuma waɗancan irin nau'in tufafi na ado haka wanda ba silke ba, dukkaninsu ni'imar Allah ne zuwa gare mu. Abinda wato ayat take nufi kenan. Wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Malamai suka ce to a nan ya Allah ce taqikumul harra, tunda shi silke galibi ana sa shi ne kawai don buƙatar me? A yaki ko? Mun fahimta? Malamai suka ce eh, ai shi silken ma iri iri ne. Akwai silke wanda ke kafif. Silke kafif ba iya kadai wato ainihin me a iya a yanki kawai yake karewa, hatta gangan jiki yana kare ta daga alharu, daga zafi da ake magana. Wasu malamai suka ce to a nan da kenta, tunda an ce sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum basakum, ya kamata da sai a kara cewa sarabila taqikumul barda, da kuma sirke da riguna da suke kare ku daga zafi, da suke kare ku daga sanyi. Nan ma malamai sun ba da amsa, suka ce duk ba matsala, ai ayan Makkiya ce, a Makka ta sauka. Allah ta'ala yana magana da 'yan Makka ne a lokaci, kuma wai da 'yan Makka zafi ne galibi, ba maganar sanyi a wurin sosai. Mun fahimta? Kuma da su ake magana. Kuma sulke duk irin waɗannan riguna su suke sawa don a tuna musu tuni da ni'imar da Allah ya musu na ba su tufafi iri-iri, hatta kayan da za su sa lokacin zafi ɗin ya tare musu jikinsu daga mai wato kada zafi a affecting jikinsu. Mafhum? Da wanda kayan da suke sawa don suturta jiki, da kayan da suke sawa na silke yayin yaƙi don ya kare jikunansu daga makami da ake jefo musu. Wannan duk ni'imar Allah ce subhanahu wa ta'ala, duk ni'imar Allah ce. Duk wani kere-kere, duk wani sake-sake, duk wani abu da muke gani, wa ya sauko da shi? Allah subhanahu wa ta'ala ne masu ci. Mun gane wannan jama'a? Taɗawurat ne kawai ke kawo sai muka abu ana canje-canje, taɗawurat da ci gaba kullum tun da bincike ake yi. Kuma idan ka bibiyi sassala na duk wani ci gaba na ainihin kimiyya da fasaha da kake gani a duniya ake samu, duka daga littafin musulunci ne, kuma da asalinsa daga Ƙur'ani ne. Duka daga nan ne duk asalin tushe duk wani ci gaba da kake gani, duk daga ina? Daga Ƙur'anin nan ne ake ciro wannan ilimi. Shikenan su kunna can sun da suna da wayo, suna da ilimi, sai suke satin ilimi. Tun a can suka yi sace-sacen ilimin, suka taskance wasu abubuwa, suka gane. Mun fahimta? A cikin Alƙur'ani ne suke ta faɗaɗa bincike a kai, Allah ta'ala na buɗe musu. Don haka waɗannan duk ni'imomin Allah ne subhanahu wa ta'ala zuwa ga ainihin wato gare mu. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: البسوا من ثيابكم البياض فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ta'ala ya kare da gare su shi da babansa Abbas, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ilbasu min thiyabikum al-bayad, ya ku musulmi bayan Allah, ku yawanta sa fararen tufafi, kuke yawanta ɗinka me fararen kaya. Manzo Allah sai ya kawo hikimar da ke cikin sa farin kaya wanda babu wannan abun a sauran kaloli, sauran launuka. Manzo Allah ce fa innaha, kun ga shi farin kaya ko kaya mai launi fari, khairu thiyabikum, shine mafi alkhairi duk wani launin kaya da zaka sa.
Irin wannan, irin wancan, irin wancan, duk wani launi da za ka sa, fari ya fi shi mai alkhairi. Mafhum? Wa kaffinu fiha mautakum, sannan kuma ku yi wa matattun ku likafani da farin kaya. Allahumma sai idan ba a samu ba. Amma launin da aka fi so a yi wa mamaci likafani da shi shine ne farin launi. Mafhum? Sai in babu, to wannan to duk launin da ya samu ya halatta a yi likafani da shi. Amma asalin in akwai, a yi da farin kaya ko da farin launi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, suka rawaito shi. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. A nan manzala ce: "Albisu min thiyabikum al-bayad." Manzala ce ku sa fararen kaya ko kaya mai farin launi, shi yafi. Malamai suka ce na farko, ko a yanzu din ba ma tun daɗin ba, shi farin kaya ya fi sawa ka zauna tsaftace, ya fi sawa ka zauna a tsaf ɗinka, a tsarkake, a tsaftace. Don wacin shi launi fari a take ke nuna duk abin da ya taɓa shi, in najasa ne, in dauɗa ne, in ma dotti ne, mun fahimta, duka a take za ka iya gani, kuma sai ka je ka yi mai, sai ka wanke. Mafhum? Kuma in ka sa shi, watakila yau gobe dole yanayin yadda zai nuna maka abubuwan ce zai a take zai nuna maka yayi dotti, yana buƙatar a wanke shi. To kaga kullum inda fararen kaya kake sawa, a tsaftace kake. Mun gane wannan jama'a? Don zai yi wahala ana zaman lafiya ka sa farin kaya sau uku, ko da sana'ar ka zaman shago ne, belle in kana buge-buge shiga can fita nan, in ka sa iya yau, gobe sai dole zai sa ka maimaita shi. In ka sa shi kawai yau shikenan, da yamma in ka koma sai ka kawai kana buƙatar ka saya ka sa wani sa, shi yana buƙatar ruwa. Mun fahimci wannan? To kaga kenan kullum kana mai kana cikin tsafta. Malamai suka ce ba yadda za a yi inda farin kaya ne ka zauna da dotti ko dauɗa ko ƙazanta. Na daga cikin hikiman kenan. Sannan kuma shi farin kaya a duk launuka an gano cewa yana daga ciki shine launin da yake kare gangan jiki daga abubuwa da yawa, musamman tartsatsin rana ko zafi, wasu abubuwa da yawa, ko zafin nan bai zo dare ya shiga gangan jikinka, shi zai kare, zai tare. Amma irin waɗannan dare zafi zai iya shiganka, saboda shi ma ka launi ne mai iya mai jawo zafi. Amma shi farin launi yana mai da tartsatsin zafi da abubuwa da yawa kawai a taƙaice. Mun fahimta? Ko a mujarrab yanzu misali, wannan ya sa farin kaya, ya sa farin safa, ya sa farin hula, kai ka sawo bakin kaya da bakin safa, sai ku zo ku zauna a wuri mai sauro, ka gani ka ga wa sauro za su ta kai wa hari. Eh, ko a wurin samun kariya ko za ga sauro sun fi kai hari wurin mai duhun nan, ko ba haka ba ne? Abubuwa da yawa ne a taƙaice za ka akwai alkhairi mai yawa a farin tufafi. Ko manzala ce ake yi wa matattu likafani da fararen kaya. Annabi alaihi salatu wassalam an masa likafani da mai farin kaya, mayafai guda uku, kuma dukansu suhuliya, kiran suhul, wata alƙarya ce a ƙasar Yaman ana kiransa suhuliya, sun kware da saƙa da wannan saƙa. Wannan irin saƙan su da shi aka zo fararen kala, aka zo aka wa manzon Allah mai likafani da shi, mayafai guda, sallallahu alaihi wasallam. Kaga a aikace shi aka masa. Sannan ya ce in za ku likafani ku yi da me? Ku yi da farin kaya. To wannan yana nuna falala da matsayin farin launi ke. Allah ya dace da wa an Samura radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: albisu al-bayada fa innaha atharu wa atyab wa kaffinu fiha mawtakum. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim wa qala hadithun hasan, ay hadithun sahih. Wa an Sumra radiyallahu anhu qala, daga Sumra Allah ta'ala ya kara da gare shi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: albisu albayada, ya ku musulmai, ku yawanta sa fararen kaya. Me yasa? Manzo ya ce fa innaha atharu, farin kaya, atharu, shi yafi tsarki, shi yafi tsarki, wa atyabu, kuma shi yafi tsafta da daɗi da kwantar da kwanciya a rai. Duk sanda kake farin kaya, duk wanda ya ganka galibi zaka zama mai tsafta. Duk mai tsafta kuma zaka ga ya zama abun soyuwa gun mutane. Mun fahimci wannan jama'a? Mai tsafta yana zama mai abun burgewa gun mutane. Duk mutumin da yake kullum tsaf tsaf, zaka ga duk wanda ya gaishe yana sha'awarsa, duk wanda ya gaishe yana burge shi.
Duk wanda ya gan shi bai kyamarsa, yana son shi. Athhar wa atyab. Mun gane jama'a? Zai saka ka zama tsaf, zai saka kullum ka zama a tsaftace. Sannan manzala ce wa kaffinu fiha mautakum, ku yi wa matattun ku likafani da farin kalo, da farin launi, da kaya mai farin launi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rawahu Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wal Hakim, da Imam al-Hakim, wa qala Imam Hakim ya ce hadisun sahihun, hadis ne ingantacce, wanda shi ma yake nuna falala da matsayi da alkhairin da ke cikin farin kaya wanda babu shi a sauran launuka. وعن براء رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا ولقد رأيته في حلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه. متفق عليه. وعن براء بن عازب, an karɓo daga Barra ɗan Azib, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Kala ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marbu'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance marbu. Akan ce mutum marbu idan ya zama tsayinsa tsaka-tsaki, ba dogo can zalalo ba, ba kuma me ɗan guntu ba. Mun gane? Ba dogo da yawa ba, ba kuma me ba, ba gajere ba. To manzo Allah haka sifarsa, haka surarsa take, tsaka-tsaki ne sallallahu alaihi wasallam. Ba dogo da yawa ba ne ba, kuma ba gajere ba ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar marbu. Barra yana gaya mana irin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin sifar tsayinsa. Sannan ya ce wala qad ra'aytuhu, Barra'u ya ce tabbas na ga manzon Allah wata rana fi hullatin, cikin wata kwalliya. Manzon Allah ya ɗau wani wanka, ya yi wanka ya fito sallallahu alaihi wasallam. Wani irin kalo ya sa? Ya sa kaya hamra, wani kwalo ja. Malamai suka ce ba wai ja gaba ɗaya ba, a'a, ja muna wato wani kwalo ne mai haɗe da launi ja, ma'ana an masa kwalliya da launin ja ko? Wani saƙa za ka gan shi mai ana masa mis kwaloli ko a sa watakila fari da ja zalla ko mi kwalo da mai da ja da sauransu. Ma'ana wannan kaya da manzo Allah ya sa an masa ado da launi da jan launi sallallahu alaihi wasallam. In ji Bara'u ɗan Azib ya ce ma ra'aytu shay'an qattu ahsana minhu, ya ce ka wallahi ban taɓa ganin wata halitta kyakkyawa irin wannan halitta ta manzon Allah da na gani ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai taɓa ganin mutum ya yi wanka, ya yi kyau, ya yi ado, adon ya zauna mishi ba kamar yadda ya ga manzon Allah a wannan rana a cikin wannan ado nashi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane jama'a? Ji Bara'u ɗan Azib. To a nan yana nuna halaccin sa kaya mai launin ja kenan ko? Amma ba wai jan zalla ba, tunda hadisi ya zo ingantacce manzon Allah ya hana sa jan launi in ba da uzuri ba. Wasu sahabbai manzon Allah ya musu izini su sa jan launi a lokacin da suka haɗu da ciwon ƙazuwa ake ce mata ko? Wani irin ciwo mai kaikayi kuma kana kaikayawa jini na fita. To a lokacin manzo Allah ya musu izini su sa alhariri, su sa me, su sa wannan kaya saboda wannan ciwo nasu kaɗai a babin darura. Amma in ba haka ba, jan kolo ka sa jan launi kamar dogari, haka ake cewa ko? Ko yanzu ne in ka sawo kaya me za a ce maka? In ja ne zalla ka sawo, da an ganka sai ce yawa ne kai wankan dogare, ba dogare a nan. Mun gane? Ya kamata su ma canza masa kalan ne. Allah ya samu dace. Ma'ana to ai wasu mai ga suna ɗan sirkawa ko? Za a ga wataƙila ko a gefe-gefe a musu ado da ɗan wani fari ko wani abu dai haka. Sai dai mafi ko kore, sai dai mafi yawan shine ja. Haka ne ko? To ba a son kai namiji ka sa irin wannan kaya saboda tun daga can za a hange ka fau, ka zama wani abu daban, ka yi wani iri, ka sa wani irin kwalon kaya wanda yake mai ɗaukar hankali kuma ya jazir haka, jazir haka da bakin. Bara'u ɗan Azib ya ga manzon Allah a cikin kaya mai haɗe da mis ɗin fari jan launi, wanda wannan wanka da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa ganin wani ɗan adam ya yi wanka ya fito da kyau da burgewa ba irin yadda ya ga manzon Allah a wannan rana sallallahu alaihi wasallam. Don haka Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuta shi. A taƙaice hadisin abin da yake nuna mana halaccin sa kaya mai surke da mai jan launi, in dai ba jan zalla ba ne ba, ya halatta. Mun fahimta? To kada kenan kaya karo da iya wancan hadisi da ya hana sa jan launi sai ka game gaba ɗaya. Jan launi ba ana nufin ko da mis ne aka yi ba, a'a, ana nufin kayan ne ya zama gaba ɗayansa jajazir, shine wancan hadisin ya hana. Wannan hadisi kuma yana nuna mana kayan in dai an yi mis ɗinsa ne da launi ja, wani lokaci ma yana gyarawa ko wataƙila zubi ne ya zama ja, wataƙila baki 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 ne aka yi zama ja, mafhum, ko dai wani abu makamanci haka. Sannan akwai hadisi da ke nuna kada kuma ka sa kaya mai kaloli da yawa, a ce daga nan ƙirji abin da ya sama kolon daban, daga ƙasan cibi zuwa ƙirji kolon daban, daga nan zuwa nan kolon daban, kamar wani dan wata ƙungiya ko. Mun gane irin sa wurin wannan kaya ko mai launuka da yawa shi ma baki. Ya kamata misin kada ya wuce kala biyu, kala uku, wannan tana, wannan tana, shi ke. Mafhum? Amma a sa kaya wancan kolon, a ce duk wani kolon duniya akwai shi a jiki, ya zama mai launuka da yawa ke. Wani da wani rigar zai. Allah ya samu dace. Bara'u Azib ya nuna mana wato cewa wannan wanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kyau kwaran gaske, wanda hadisi yana karantar da mu halaccin sa ainihin kaya mai jan launi a jiki, wanda muttafaqun alaihi ne, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuta shi. Wa an Abi Juhaifata Wahab bin Abdullah radiyallahu anhu qala: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وهو بأبطح في قبة له حمراء من أدم، فخرج بلال بوضوئه، فمنا ناضح ونائل، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم عليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه، فتوضأ وأذن بلال، فجعلت أتتبع فاه هاهنا وهنا وهاهنا، يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركضت له عنزة فتقدم فصلى، يمر بين يديه الكلب والحمار لا يمنع. Mun tsallake kuma ko? Muttafaqun alayhi. Hadisi daga Abi Juhaifa, Allah ta'ala ya kara masa yadda, asalin sunansa shine Wahab bin Abdullahi, Allah ya daɗe shi. Wahab bin Abdullahi kala ya ce: ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, ya ce na ga manzon Allah a garin Makka, wa huwa bi Abtahi, yana wanda ake kiransa Abtah, sunan wuri ne, wani tsibiri ne, wani bigire ne. Fi qubbatin lahu hamra min adam, manzo Allah yana cikin wata kubbarsa, wani tantinsa da aka yi masa mai jan launi. Mun fahimta? Wato yadi ko ledan irin kwalar kubbar da aka yi shi kamar jari haka, babbar tantin nashi sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja Bilal, Bilal sai ya fito bi wudu'ihi, da ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa minna nadihin wa na'im, ma'ana bayan manzon Allah yayi alwala, manzon Allah in yana alwala ba zubar da ruwan ake kasa, tarewa ake. Mun gane wannan? Da haka manzon Allah yayi alwala, Bilal an tare ruwan, sai fito da ruwan alwalan manzon Allah ne daga cikin wannan tantin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Wahab dan Abdullahi yake cewa fa minna nadihun wa na'im, rige rige muka yi, daga cikin mako wanda tabawa kawai yake yi, wani kuma yana samu ya kamfato, ma'ana wani yakan iya bo kaɗan, wani yakan kamfato da yawa. Kowa yana shashafawa, ya shafe jikinsa, ya ainihin yi tabarruki da me ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin hadisai ingantattu da ke tabbatar da me tabarruki da duk abin da manzon Allah ya taba ko ya taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga sahabbai haka suke yi. Manzon Allah ya alwala, kana ɗauka ba ana zubar da ruwan, tarewa ake. Aka kawo ainihin ƙwarya da zai alwala ciki, a tare ruwan, a ɗauka, sai a yi tabarruki da shi. Famina nadihin wa nahil, annadih yana nufin mai ɗaukan kaɗan, wanda ke ɗeba ɗan kaɗan, wa nahil mai ɗaukan wani yakan samu ya ɗeba da yawa. Ka san aka ce maka ana wawusu, to wawusu ake yi. Mafhum? A wasu lokuta akan mimmika, akan mimmika. Wani lokacin an zo an aje, duk wanda yake nan kowa zai zo ne ya ebi mai gwargwadon abin da ya samu. Don haka bayan Bilal ya fito da ruwan kenan, an yi wannan fakarajar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai manzo Allah ya fito daga tantinsa, wa alaihi hullatun hamra. To ga shahidin kenan. Amma manzo Allah yana sanye da ainihin Kwalliya, mana ya sa kaya mai jan kwalo, mai jan launi. Wahab ya ce a lokacin da yake ba da wannan hadisi, yake faɗin hadisin, ya ce ka anni anzuru ila bayani saƙai, yanzu da nake gaya muku kamar ga idona ina kallon hasken ƙofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito da wannan kwalliya, wato daga nan ɗinsa tufan bai rufe har ƙasa ba. Manzala iya nan kayan sai yake tsayawa ko yakan sa rabin saki, wani lokaci sama da idon sawu. Yace ina kallon hasken kafafu kwabrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji wa daidai lokacin da yake faɗin labarin, yana tuna inda abun ya faru, tunda yana nan abun ya faru a gabansa. To a lokacin da yake faɗin hadisin, yake kamar yanzu haka da nake ba ku labari ina kallon hasken kwabrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fatawadda wa azzana Bilal, manzon Allah ya yi alwala, Bilal ya kiran sallah. Faja'altu tatabba'u fahu, sai na sanya ina bibiyan bakin Bilal sanda yake kiran sallah, ha huna wa ha huna, ta nan da can. Wa yaqulu yaminan wa shimalan, yana faɗa dama da hagu, hayya ala salam, dama da hagu, hayya ala falah, nan ma yaminan wa shimalan. Mun fahimta? Sannan sun marukizat lahu anzatu, sai aka dasa wa manzon Allah wata ƴar sanda. Al'anza wani ka sanda ne kaman kwagiri, irin wani ɗan ƙaramin sanda ne, amma bakinsa akwai tsini. Mun fahimta? Akwai ƙarfe kamar mashi haka, amma gajeriyar sanda ce. Manzo Allah yana yawan riƙe ta a hannu, musamman in zai yi tafiya, yana riƙe ta a hannu, ko zai je zagaye, ko zai je wani rangadin sa haka cikin gari, ko dai zai je bayan gari haka ya ɗan yawata. Mun fahimta? Ko je wata anguwa irin su Kuba da sauransu, in dai tafiya ne manzo Allah zai koyaushe za ka yana riƙe da me wannan ɗan sanda ne. Za ka ce sai aka dasa masa wannan ɗan sanda a gabansa a matsayin sutura kenan, saboda ba a son sanda kake sallah, musamman a ara a wuri buɗaɗɗe, ka fara sallah ba tare da ka sami sutura ba. Mun fahimta? Za ka sai aka dasa manzo Allah wannan ɗan sanda a matsayin sutura. Wa bai ce faqama, manzo Allah sai miƙe, fa sallah, ya kama sallah. Ya murru baina yadayhi al-kalbu wal himaru la yumna, kare da su jaki suna wucewa ta gabansa, wato ba ta tsakaninsa da sandan ba, tun daga sandan wannan bai hana komai ba, manzala bai hana ba, sallar ba ta ɓaci ba. Kenan in ka riga ka sa sandan, ka samu mai sutura kenan, duk abin da ya wuce ta wajen sandan, ta bayan sandan, baka da matsala da shi. Mun fahimta? Mutum ne, jaki ne. Me yasa aka ce jaki da kare suna wucewa? Don in ba sutura, hadisi ya zo, jaki ya wuce ta gaban ka dab tsakaninka da sutura, sallar ka ta ɓaci. Ko mace balagaggiya ta wuce, sallar ka ta ɓaci. Ko kare baki, kalbu aswad, kare in baki ya wuce ta ainihin gaban ka tsakaninka da sutura, sallar ka ta ɓaci. Hadisi ingantacce. Manzala ce wa kalbun aswad shaitan, bakin kare shaitan ne. Manzala danganta shi da shaitan. Mun fahimta? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Malai fassara mana al'anzatu bi fathin nun, akwai shakun ko nahul ukazatu, ya ce kamar wata ɗan sanda ce, wanda wannan sanda ita ake kamar kwagiri kenan, shi ake dasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ainihin zai sallah a matsayin sutura. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abu da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu da kai, kuma Allah ya gafarta mana.